Nisful Hayat kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Tashi ta yi a hankali ta fara zame sarƙa da ɗan kunnen. Zara, kin ci abinci ko? Girgiza kai ta yi. Bana jin yunwa. Ta dubi Aisha, kefa? Shiru ta yi. Hakan ya sa cikin faɗa Iyatu ta ce, ka ji min jairan yara, duk kun haɗa baki kuna son ku sa na magana, to tun muna mu uku ku ci abincin nan don ba za ku kwana min da yunwa ba. Salon kurame aure ai ba cutarwa ba ne ba, da cutarwa ne da baffanku ba zai auri 'yar uwata ba har ya rabo ta da ƙasarta ba, kuma kuna ganin su suna zaune lafiya. To da aure cutarwa ne fa yara ba za ku gane gata muka muku ba sai nan gaba lokacin kun fara jin daɗin auren. Raurau Aisha ta yi da ido za ta yi kuka, harara Iyatu ta watsa mata. Duk wanda ya sake min kuka sai na fasa mai baki a nan gurin. Bari in je in kawo muku abinci, kuma dole ku ci, kuma dole ku ci, ku ci ku kwanta a nan, ku biyo mu ba mu wani fat daban mu kwanta kafin gobe na sada ku da ɗakin mazajen ku, don ma kun ji daɗi kun samu gidan hutu. Haka ta fice tana mita. Abinci ta kawo musu ta sa su a gaba suka ci kaɗan da ƙyar, sai da suka gama suka kwanta sannan ta musu sallama ta fice. Ranar dukkaninsu juyi kaɗai suka dinga yi, haka a ɓangaren Adil da Abid. Washe gari tun da wuri Girani ta sa aka killace su Aisha, ana musu wani irin haɗi na musamman. Wanka ake musu da madara da turare, ba a yarda a je fat ɗin. Kuka kam Aisha ta yi shi kamar ba gobe, Zara ce ma ta tsagaita da nata. Ƙarfe 4 na yamma aka shirya taron wa'azi a babban ɗakin taro na Hajiya Rash da ke Bauchi. An shirya wajen ya ƙawatu sosai, yara matasa aka samu suka yi shigar Yoruba, kowacce ta sha murjani ta tamke ƙugu tamkar ahalin Emeka. Su 12 ne suka saka Aisha a tsakiya, suna tafi suna watsa mata wani haɗin turare mai haɗi da furanni suna yi mata kirari. Ita ma Zara mutane 12 ne suka saka ta a tsakiya ana mata irin abin da ake wa Aisha har zuwa tsakiyar ɗakin taron wanda ya ƙawatu da shimfiɗun kilisai da tumtum tamkar ɗiyoyin sarauta. Aisha sanye take cikin wani rantsatsen Swiss lace blue light, an mata red pink, kafaɗar ta plait ashobe ne shi ma pink, sai mayafi da aka lulluɓa mata kalar azurfa mai ratsin golden. Fuskarta ta ƙawatu matuƙa sai sheƙi take yi. Zara kam nata shigar red ne, sai red head, sai red black, dukkaninsu sun haɗu ainun. Malama Maryam Jafar Mahmud Adam ce ta buɗe taro da addu'a, ta soma lecture kan biyayya aure. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ke ƙawata, ya ke ‘yar uwata, kuma ya ke ‘yata ko yayata, kakata ko mamata, da duk wata mace da ke wannan waje, ina so ki buɗe kunnenki ki saurare ni. Shin kina cikin sahun mata na gari? Idan ma ba kya ciki, saurare ni domin zai zama abar alfaharin mijinki. In kuma kina ciki, ki ƙara ƙaimi. Wace ce mace ta gari? Mace ta gari ita ce takan yi ƙoƙarin ta zamar wa mijinta aljannarsa, ba ta son ta ga gazawarta a idanunsa, don haka takan yi farin ciki idan ta ga murmushinsa, takan damu matuƙa in ta ga fushinsa, ko da ba da ita yake ba. Ba ta jinkiri a wajen abinci kuma ta iya dafawa ba tare da almubazzaranci ba. Ita ce amintacciyar abokin shawararsa mai iya riƙe masa sirri. Ba ta yarda wani ya sani ko waye, ba ta yarda wani ya sani ko waye kuwa. Sannan ga taimako, mace a kullum mai sanyaya rai ce, ba mai jiran a sanyaya mata ba. Farin cikin mai gidanta shine nata, komai ya bata takan gode, ga faɗin yayi haƙuri kamar numfashinta. Tana fama da baƙin ciki amma ta yi dariya, tana jin zafin abin da miji ya yi mata amma.
Amma ta yi tunanin yadda za ta faranta masa rai. Aure sunna ce da annabawan Allah duk suka yi. Ya kamata mu gaya matansu suka zauna da su. Bai dace ba kowane mutum ya riƙa jin matsalolinki da mijinki, sai in abin ya fi ƙarfinki. Mace ta gari mijinta shine komai, ko da bai iya soyayya ba. Ba ta zama a gabansa ko gefensa sai da yardarsa. Takan cika da ladabi a duk inda yake. Takan nuna masa ƙauna sosai ta gaskiya ce. Ki ƙirƙiri ƙwai idan zai fita ƙafarsa ƙafarta, idan ta ji ya shigo ta karɓo shi cikin fara'a da annashuwa. Nan da nan ta fesa turare, ta shafa wa lallenta mai ya fito sosai, ta ɗan yi kwaskwarima, ta canja murya tare da yawan murmushi da fari. Idan zai fita addu'a, in ya dawo godiya da murnar farin ciki. Asma bint Khairatul Faraji take cewa a ranar buɗar kanta cewa ke cewa ranar buɗan kanta cewa an zo fa kin fita daga sheƙar da aka ƙyanƙyashe zuwa shimfiɗar da baki santa ba, da abokin tare da baki san shi ba. Ki zamar masa ƙasa sai ya zamar miki sama, ki zamar masa shimfiɗa zai zama miki turaka, ki zamar masa baiwa zai zama miki bawa. Kar ki nace wajen neman abubuwa domin kar ya guje ki, kar ki yi nisa da shi domin kar ya manta da ke. Idan ya matso ki kusance shi, idan ya ja jiki ke ma ki ɗan ja da baya, amma ki kiyaye hancinsa da kunnensa da idonsa. Kar ya shinshini komai a wurinki sai ƙanshi, kar ya ji komai sai kyakkyawan abu, kar ya ga komai sai wanda zai burge shi. Girki, muhallin kwanciya, girmama danginsa, mahaifiyarsa, haka abokansa, tattalin kayansa tare da killace masa su, kula da damuwarsa, insha Allahu zai yi farin ciki da ke. Bayan an gama aka soma rabon abubuwan ƙayatarwa, lalle, turare, littattafan addu'a, Hisnul Muslim da sauransu. Haka kowa ya watse yana murna. Daga nan aka soma shirye-shiryen kai amare gidan mahaifiyar angwaye. Gidan mami aka yi da amare, inda ya cika da su yan uwan su mami da na Abi, matan su ankul da yan uwa da abokan arziki da ƙawayen mami. Wa'azi sosai aka yi ma amare, sannan aka fara musu manni, ana liƙi ana rawa kafin a bama mami wuri. Mami ta taso ta yi shiga na alfarma tana murmushi sosai don yau tana cikin tsananin farin ciki. Ta zo ahali ta yaye hulan alkyabban. Fuskar Aisha ya fito tana kuka tana kanta a ƙasa. Guda aka ɗauka a hankali mami ta buɗe wani ɗan box da ke hannunta ta ciro wani sarƙan gold babba. Nan aka fara guda don al'adansu ne hakan. Ta sanya ma Aisha sarƙan a wuya, sannan ta kamo hannunta ta saka mata warwaro biyu, ta kamo ɗayan hannun ta saka mata biyu, sannan a hankali ta yi cupping fuskarta tana murmushi ta ce, "Welcome to the family, daughter na." Ta sumbaci gaban goshinta. Nan ɗakin ya ɗau guda ana ta ihu da ayyariri. Hulan alkyabban Zara ta yi ƙasa da shi, kuka sosai ita ma Zara take. Sarkan da bangles ɗin na gold ta saka wa Zara tare da yin murmushi, feeling so happy, tana jin yaran har can cikin zuciyarta. Fuskar Zara ta shafa tare da faɗin, "Stop crying, daughter na." Kiss ta manna wa Zara a forehead ɗinta. Tashi ta koma seat ɗinta. Nan haka kowace matan ɗakin ke kawo ke tasowa one by one suna ba su gift. Sosai Aisha ta gaji iya gajiya don har ji take kamar za ta sume. Mami na ta rabon atamfofi super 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 da bargo, glass cup, flask, duk na ƙasar waje. Sai wuraren 11 sannan aka ɗugunzuma da su zuwa gidan su Abid da Adil da ke nan cikin GRA. Horn suka yi, mai gadi ya buɗe. Babban gida ne sosai ƙato da ke ɗauke da ɓangare biyu, left and right, duk duplex ne, same design. Kowa ɓangaren ta aka nufa da ita da ke da wani irin mugun kyau na wane da wane. Alwala aka sa Aisha ta yi, sannan aka buɗe ɗakin aka shiga da ita ɗakin na wani irin haɗaɗɗen ƙanshi. Turarrukan wuta suna.
Haɗaɗɗen ƙanshin turarurrukan wuta. Babban falo ne da aka yi komai ash da black. Aka wuce da ita bedroom ɗinta da ke nan off white and gold. A zaunar da ita akan makeken gadonta family Adil. Bayan sun gama 'yan waƙe-waƙe da wa'azi, suka juya suka mata sallama, suka nufi ɓangaren Zara da su 'yan uwan suka raka ta. Aisha na ganin an watse an bar ta, ta fara kuka kamar wacce ake yankan naman jikinta. A ɓangaren Zara kam shiru ta yi yayin da ta zuma ma ƙofa ido tana jiran ta ga ko akwai wanda zai shigo, domin yanzu ita ta saddakar ta miƙa komai gurin Ubangiji. Sosai Aisha ke kuka har wajen 12 na dare. Su Adil suka shigo gidan don har sun kwanta. Mami ta je ta taso su, ta matsa su su tafi gidansu. Abid ne ya fara fitowa daga motan cikin fushi don Adil ne ya yi driving ɗin. Adil ya lura da haka, shi yasa ko da ya fito bai ce da shi komai ba. Ko da ya ga yayi hanyar part ɗin shi, shi ma sai ya yi hanyar nashi. Tun daga falo yake jin kukan Aisha. Bedroom ɗin shi ya shiga, yana shiga ya cire kayan jikin shi ya faɗa toilet. Ko da ya fito still kukan na damun shi. Da sauri ya zura jallabiya ya yi waje. Abid ko yana shiga kai tsaye bedroom ɗin shi ya shige, wanka ya cillo ya fito tare da sa sleeping dress ya kwanta. Zuciyar shi na mai ƙunan yau ba Aisha ba ce kusa da shi, duk burin da ya ci. Zara kam ta ji shigowar Abid, tsoro ne ya kama ta na irin rayuwar da za su yi, don ta san Abid bai da fara'a sosai kamar Adil. Ta ya ma za ta iya rayuwa da Lieutenant Abid haka? Haka wani wahalallen bacci ya ɗauke Zara. Tsaye ya yi bakin ƙofa, ya zuba hannayensa a bisa aljihu yana kallon yadda take raira kukan, ya kasa tsayar da ita don bai san da me zai fara ba. Duk da tana ta ji ƙanshin shi, hakan bai hana ta raira kukanta ba. Ficewa ya da sauri, hakan ya sa ta ɗago kai ta bi bayansa da kallo tana ci gaba da kukanta. Ko minti 30 bai yi ba ya dawo ɗauke da ledojin restaurant. Zuwa lokacin ta haƙura ta yi shiru. Ido ta bi shi da shi har ya ƙaraso yana mata murmushi. Ya dire ledojin hannunsa bisa tebul ɗin da ke a gabansa. Ya buɗe handle and eat something. Kukan ba abin da zai miki. Kwalala idanunta ta bi shi da su, yana faɗin haka ya fice. Ido ta lumshe tana tunanin ta ya za su yi rayuwa da Kaftin Adil. A haka wani bacci ita ma ya ɗauke ta. Asalinsu: Mahaifinsu Abid His Excellency Abubakar Maina haifaffen garin Bauchi ne. Su biyu Girani ta haifa, shi da ƙanin shi Sulaiman Uncle. Mami, wacce asalin sunanta Halima, ta kasance yarinyar ƙanwar Girani. Iyayenta sun rasu tun tana ƙarama, hakan ya sa ta taso a hannun Girani tun tana ƙarama. Abi ke son ta, hakan ya sa da ta girma ta kammala karatunta sai aka musu aure. Lokacin Abi ya fito takarar gwamnan Bauchi, cikin ikon Allah ya samu nasara, nan suka ci gaba da rayuwa. A lokacin mahaifinsu ya rasu, don haka suka zama gatan uwarsu, yayin da Sulaiman ya auri Maryam. Yanzu haka yaransu ɗaya tal, Faruk, sa'an Adil ne. Haihuwan fari Allah ya ba Mami ciki ta haifi ɗa namiji, hakan ya sa aka sa mashi suna Abid. Abid kyakkyawa ne tun yana yaro, ga farin jini. Wani irin mugun so Mami da Abi suka ɗora wa mawa Abid. Abid na da shekara 1 Mami ta samu wani cikin ta haifi Adil. Tsakaninsu ba wani tazara, don a lokacin Girani ita ta amsa Abid ta yaye shi da 'yarsu Mami suka bata shi. Aiko har ciwo yayi. Sai dai duk sanda suke tunanin suna yi wa Abid suna haihuwan Adil, sai gaba ɗaya son shi ya rinjayi na Abid, domin kam watan shi 4 a duniya ya fara ciwon tari sosai har ya fara na jini. Ko da suka je asibiti aka tabbatar musu da ciwon asma Mami ta haife shi, hakan ya sa hankalinsu ya koma kan shi, aka fara bashi magunguna, a haka har ya taso da cutan. Sun taso kansu ɗaya a haɗe kamar 'yan biyu, don wasu ma da dama sun ɗauka twins ne. Cikin so da ƙaunar junansu Abi da Mami suna son su fiye da rayuwarsu. Haka Girani da Uncle suke jin su, domin yaran akwai saurin shiga rai.
Barin ma Adil, don ya fi Abid fara'a da shiga mutane. A ƙasar Ingila suka yi firamare da secondary school ɗinsu. Ɓangaren Islamiyya ma kam suna zuwa na wani Balarabe da ya buɗe a ƙasar da 'ya'yan Musulmai. Tahfiz ɗin suka tafi ran Saturday and Sunday tun safe sai dare. Adil na da 15 years ya haddace Alkur'ani. Abid kam sai da ya kai 20. Zuwa lokacin Abid ya sauka a matsayin shi na gwamnan Bauchi, ya zama ex. A lokacin suka fara university, Adil fannin sojan ruwa wato Navy Marine Army, yayin da shi kuma Abid fannin Air Force. Adil ya zaɓi ƙasar America yayin da Abid ya zaɓi London. A London Abid ya haɗu da abokai suka fara canza mashi hali, ya fara shaye-shaye ba tare da kowa ya sani ba. Ya fara neman 'yan mata. Tun ba a ganewa har aka fara gane yana shaye-shaye. Hankalin Abi ya tashi sosai, hakan ya sa ya takura sai da ya dawo Najeriya. To a nan ya ƙarasa university ɗin yayin da suka sa mishi ido. Duk da haka ba wai ya daina ba ne, duk da suna iya ƙoƙarinsu.